Baƙillani yana cewa babu ko ɗaya, an haɗu kan ɗaya ne. A Zaidu bin Sabitin ne ya yi bita da manzo Allah ya ciro ƙira'ar akasa. Yuqalu, amma kuma wake faɗa Bagawi. Idza ta'ammalta riwayat allati awrada Sudi, in muka kula da wannan riwayoyi, shafi na 190 juz'i na 1, a lamarin tattara musafi, tara anna lam yati fiha ma yadullu wala bil isharati ila alaqatiha ila alaqati hadha al-jam'i bil qira'at. Duk qira'o'in ka bi a riwayoyin, za ku ga cewa ba da take magana kan alaƙar tattara ƙur'anin da Sayyidina Usman yayi da magana ƙira'o'i ba ka samu. Kawai da ana faɗan ƙira'o'i sun ja rigima, amma gun magantar abin a riwayoyin ka koma ba za ka magana ƙira'o'in da yanzu su kuma su suke ta tayi ba, a riwaya babu. Wa inna ma kana bi nafsi tariqati allati salaka Abubakar radiyallahu anhu. In ka kuma abin da yake wajen musafin tattar musafin Usman radiyallahu anhu, kaga abu ɗaya ne da irin wanda sai Abubakar yayi, abin da sai Abubakar yayi shi yayi a riwaya, haka za ka samu. Bal zakara fi ma akhrajahu al-Bukhari at-tasriya bi anna Usman lam yaqum bi shay'in jadid. A riwayar Bukhari ma mun karanta da ku, ba ma wani sabon abu yayi ba. Wa inna ma ba'asa ila Hafsata binti Umar wa akhadha minha ma kana inda min Abi Bakr wa nasakha wa arsala bi ila al-afaq. Haka Bukhari ya ce, shine kuma fi ingancin littattafai a itibarin waɗannan malamai, cewa kawai ya tura gun da aka kama labarin sabuwar kira a ce da Hafsa radiyallahu anha ta ba mu Qur'anin nan, aka yi abubuwan da aka ta bayar, aka kwafa, aka nusa nusa, aka aika garuruwa. Iyakar abin da Buhari ya tabbatar an yi kenan. In kuma da gaske ne abin da ake guda shi ne a sauwar kutubi, ya kamata a tsaya iya haka. Me yasa ba su tsaya iya haka ba? Magana da nake faɗa ce a zawul kutubi ne, amma a wasu wuraren, a wani gun kuma a da'aful kutubi ne, sai a dukkan littafi sai Qur'ani. Sa aka su ma sun san wannan magana bai faɗa da matsala. To in dai ya ne ya ake cewa ya tattara Qur'ani ya musaf Usmani, al-musaf al-Usmani, ar-rasm al-Usmani, kawai daga arowa ka kwafa ka aika sai zama kai ne ka tara. Sun fuskanci cewa sanda Bukhari ya rubuta wannan maganar bai kalle ta hangen nesa ba, hangen kusa ya mata. Ya zai da littafan tarihi da suka harhaɗu kan kwamiti mai ƙarfi da 'yan kwamitin nan da chairman da mambobi da tsarin aiki da duk abin da aka yi a zamanin Sayyidina Usman, da ƙarshe ka ce a kawai kwafi aka yi. Haka suka kwana wannan riwayar a mafi ingancin littafai, suka ci gaba da nasu maganganu, wanda sun san wannan magana ba ingantacciya ba ce. Ana fahimta? To wannan shi ne abin da yake cikin Sahih Bukhari, kofi aka kai aka raba. Wa qad ardafa Suyuti. To in mun ɗauki kuma sauran riwayoyi duk ciki su kuma kakkab su, ya al'umma, ba ku samun maganar ƙira'a a ciki. Abin da ake cewa ƙira'a, riwayoyi da suke bayani kan kaifiyar furta harufa. Ba ka samun riwaya ɗaya da ta zo da cewa Sayyidina Usman ya sa wannan fanni a cikin aikin da ya Qur'ani, ba ka samu. Allah ya rufe idan su, ko maudu'i ya ban gani ba. Duk inda ka gani dai magana tattara ainihin alƙur'anin ne, ba maganar tattara kira'o'insa da tantance. Da anan sai yake cewa Baƙillani ya ce abinda aka kenan tantance sahihai na kira'o'i da kawar da wanda ba sahihai ba, ko a maudu'in hadisi da riwaya da isnadi babu. Tattara su kan ƙira'a, ka bi isani da za ka ga ba wannan abinda za ka gani, tattara su kan nuskha ɗaya ta ƙur'ani, ba ƙira'a ba ne. Ƙira'a daban, nuskha ƙur'ani daban. Su dinga haɗawa da gangan saboda su kaɗa hankula a wuce.
Sun manta cewa Allah bai yarda addini da dabara ko da dunguwa, sai dai a yi shi da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Sadaqallahu alazim. To jama'a, ga ruwayoyi guda biyu da bayan ya kawo wannan ra'ayyuka ya kawo su. Ta ɗaya ya ce akhraja Ibnu Ashtata min ɗariki Ayyub an Abi Qilaba qala, ya ce haddasani rajulun min Bani Amirin, wani mutum daga Banu Amir, Abu Qilaba, wani mutum daga Banu Amir wanda ake cewa Anas ibn Malik ya mun hadisi, kala ce ikhtalafu fil qira'ati ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi saɓani ala ahadi Usman, an yi saɓani akan karatu qira'a a zamanin Usman ya dana tabbata gare shi, hatta qtatala al-gilman wal muallimun, hatta kai ga fada tsakanin ɗalibai da malamai, yan wannan makaranta da yan wannan makaranta, malamin wancan tsangaya da malamin wancan tsangaya, abu ya zama fada tsakanin makarantun Alqur'ani. Fa balaga zalika Usman Ibn Affan, labari ya koma Usman dan Affan. Na datse hadisin saboda mun yi shi a baya. Mahallu shahidi faɗinsa ya ashaba Muhammadin, ya ku sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ijtami'u faktubu lin-nas imama, ku tattara ku rubuta wa mutane alƙibla guda ɗaya. Fajtama'u wa katabu, suka tattara suka rubuta. Kun ga wannan da ya tashi kawo ruwaya abin da ya zo a cikin nan, ku rubuta mutane imaman alƙur'ani. Inda yadda suke ta faɗa a can magana ƙira a can ba buƙatar ma sake rubutu, kawai za a nemo alarammomi a buɗe alƙur'ani a tantance ƙira'o'in da za a yi, a shafe waɗanda ba za a yi ba, a zartar da doka cewa ga iya ƙira'a guda kaza ita aka yadda a yi, ita aka yadda a biya wa ɗalibai, sauran ƙira'o'i an haramta su. Me ka sake rubutu? Shi rubutu yana nan a rubutunsa, ƙira'a ce ita ce take caccanja, rubutu ba canjawa, ko ba ka ba ne? Ba za ka zo ka buɗe ƙur'ani ba gaban malamin tajwidi ya ja maka aya, sai ya ma bayanin duka ƙira'o'in da suka zo, gun Ibnu Kasir, gun Qalunu, gun Warshu, gun Lazaraku, gun Nafi'u da sauransu. Wani ga yadda ya karanta gunnan, wani ga yadda ya karanta, wani kuma ya rawaita gun wani ga ya ce da kaza biya masa, wani kuma ya karɓa gunsa ya ce a'a shi ga da yadda ya biya mai. Ko ba haka ba ne? Ba haka ake karɓa ba? To sai an ce kowace kira an rubuta nata kwafin Qur'ani, da yanzu Qur'ani nawa ne hannun mu kenan? Ashe in dai ita kira'a sai an sake rubutu danta, to ku ba makawa sai Alqur'ani ya zama adadin yawan kira'o'in da suke hannu. Ya kamata a dinga magana ta hankali. Ba ruwan rasmi da kira'a, kira'a naƙali ce, rasmi kuma shine ainihin Qur'ani. Za a rubuta shi na zo a gun bayani yadda masu tafsiri suke masu kira'a su yi. A ba buƙatar sake kwafin Qur'ani saboda kira'a, magana ba ta kira'a ba ce. Za mu zo kan bayanin menene hakikar abin da aka yi wannan kwafi don sa. Ba kira'a ba ce, ba kira'a ba ce. Ai ga shi ne daga littafin nasan ɗauko yana ta kira'a kira'a, da ya tashi kawo isnadi, kun ji magana kira'a? Ca ku taru mu rubuta wa al'umma, ya ku sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku taru mu rubuta wa jama'a alqur'ani da zai zama musu alqibla. Ba ca ku taru mu fidda qira'a da za ta zama wa mutane alqibla ba, inda nassin aban shi. Inda nassin aban shi, ca ku taru mu fidda nuskar Qur'ani wanda za mu dora jama'a kai, ba magana qira'a ake. Ba dinga raina hankalin mutane ana mai da al'amarin addini wasanni da sarrai. Fa kanu idza ikhtalafu wa tadara'u fi aya qalu wadi aqra'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fulanan, fa yursalu ilayhi wa huwa ala ra'si thalathin min al-madinati, fa yuqalu lahu kayfa aqra'aka Rasulullah ayata kaza wa kaza, fa yaqulu kaza wa kaza, fa yaktubunaha wa qad taraku li dhalika makana.
Wani shi ya san hakikar ya wannan ayar take, a tura mai wani yana ma mil 3 daga Madina, yana ƙauye, za a je a tambaye shi sannan a zo a shigar da ita. Wannan ita ce abin da ya kawo aka fitar da kwafin Ƙur'ani guda ɗaya a haka. To nan kuma kun ga wani karatu cikin wani, cewa Ƙur'anin da aka rubuta ba wancan na Sayyidina Abubakar ba ne. Magana cikin Buhari kun ga sun batta. In ita ce, me ya kawo sake zuwa ana tambayar mutane? Ta nake yayi wannan aikin ya gama shi har da shaidu biyu biyu, baya karɓa sai da shaida mutum biyu. Aka zo kan aya ta ƙarshe da aka ta san mabata, Allah fito da ita ta kan Huzaimatu bin Sabit zuciya da ta ba haka aka ba, aka ce Qur'ani ya cika daga nan ya zama hannunsa, bayan ba shi kuma gun Sayyidina Umar, bayan ba shi kuma gun Nafsatu, daga nan Buhari ya aje riwaya ta cika. Cewa kuma gashi ana maganar an zo kan aya ana rigima kai, wanda ya san yadda take yana mil 3 daga Madina, an tura masa wata rama wai aje mutum baya nan, sai an jira shi a bagun a tsallake a cigaba da rubutu, radda ya dawo ya bayani yadda take a shigar. Me ya haɗa wannan Qur'anin da wancan? A kun ga shi ruwa cikin Buhari wani abu ne daban. A kai ta kuka da sannan su kai kuma a samu taqdimin ta'khiri, kamar mimuni ma a samu shigar da fassarar su cikin Alqur'ani, ba ma magana annabi ba, tasu. Kun ga wannan maganar fa idan muka bi ta, ta rushe da'awar kullum mudulun. An samu ha'inci mafi muni a wannan maganar da suke faɗa. In ta tabbata cewa suna taqdimin ta'khiri bayan da tauqifi suka kwafa daga annabi, suna shigar da tafsirin su ciki, ba magana adalci ga mai cin amana, mai yin ha'inci irin wannan. Ya je taqdimi ta'khiri bayan tauqifi, ya je shigar da fassararsa cikin wahayi bayan tauqifi, kuma a zo a ce adali ne. Tufka da aurora ta yawa ko ba ta yi ba jama'a? Na ƙasa ya ce da tauƙifi suka, na sama ya ce akwai taqdimi da ta'khiri da shigar da fassara. Cikin biyu ɗaya na ƙarya, da tauƙifi ake koko da san ransu suke, cikin biyu ɗaya. Ba zai yau da san rai suke da tauƙifi suke duk gaskiya ne ba. Kuma wannan shehun yana kawo su ne a matsayin maganganun ilimi, kuma bai tsaya ya yi bayani kan wannan tufka da warware ba, saboda in har zai wannan bayanan, ba wai ne ba zai iya ba, zai iya yi fiye da wanda nake, amma in zai haka zai rushe abin da yake son ya kai gare shi. Saƙon da ke son kai gare shi ba zai yi a tafi ba ana fito da wannan gaskiyar, duk hujjar da za ka za a rushe ta. Haka aka ta gina, aka ta gina, aka ta gina, har ka rasa ma ina aka nufa. A ƙarshe ko sai a ɗora ka kan abin da ake so sai a wuce. Sadaka Allahu lazim. Ku ji da kyau. Fal awwal yajzimu bi kauni musafi Abubakar ghayr murattab iz fi taqdim wa ta'khir al-ayati fi mahalliha. In mun dubi maganar Ibn Tin tana nuna mana musafin Sayyidina Usman ba a tsara shi bisa tauqifi ba, akwai taqdimi, akwai ta'khiri, akwai tafsiri. Domin me yasa a yanzu aka zo ake sake wani ba taqdimi, ba ta'khiri, ba tafsiri, in dai na farkon can ba waɗannan abubuwa ciki, sai dai in akwai. Ko ba ku fahimce ni ba? Ya zo yana rubuta musafi ne wanda ba taqdimi, ba ta'khiri, babu tawilin unzila ma al udkhila fi tanzil ko usbita fi tanzil, fassarar aka shigar da ita cikin wahayi wanda ba wahayin bace, ba taqdim ba ta'khiri, shine Qur'an ne zai ke rubuta zai raba. To kun ga wancan da sai na Abubakar da Umaru suka kafa kwamiti aka yi, akwai wannan ciki. In babu, dan me aka zo yanzu ake yin wanda ba ake gyagataccen da ba wannan matsala? In a cikin su babu, kenan a cikin su akwai. Wannan kuma yana nuna su ma idan aka kalli maganar ba ta tsaya kan rushe Qur'anin ba, ta rushe su ma da suka yi aikin. Duk irin wannan tsauraran matakai da suka sa ya zama da rugurugu sakwat, an cika littafin da takadimi da ta'ahidi, sauyawa ayoyi muhalli, an cika shi da maganganun da ba wayi ba, amma suka gama aiki tsaf suka tabbatar wannan alqur'ani ne, sai na Abubakar ya rayu a kansa, sai na Umar ya rayu a kansa, aka kai shi gunna na Hafsatu, ya zo sai shi da ya kwafo ya zo ya duba ya ga waɗannan abubuwa ya sake sabon aiki. Waya za mu yi tafsiri ba mu san matsayin wannan abubuwa babu sararin yin tafsiri da wannan rigingimu a ƙasa.
Khamisan, iskaliya ta biyar a maganganun can uku. Faɗin Baƙillani arada Usmanu jam'ahum ala musafin la ala mushafin ma usbita fihi, mushafin ma usbita fihi tawilun ma'a tanzil mutanaqidun ma qawlihi fil itiqan. To bayan tanaqudin maganar ita cewa zai rubuta Qur'ani wanda babu fassara ciki da aka haɗa ta da wahayi, shine aikin da. To tanaqudin bayan yayi tanaqudi da Ibnu Tin, yayi tanaqudi shi kansa Siyo ɗin da ya kawo maganar ta yi tanaqudi da tasa maganar shi kansa. Dan a juz'i na 1 shafi 237 a can gurin bismillah in kuntuna yake cewa da Malikawa da suke musa kasancewar bismillah cikin Qur'ani, ya ce ta ya za ku musa bismillah cikin Qur'ani wa yakfi fi tawaturiha isbatu fi masahif sab, ganin ta a cikin Qur'ani zabai kaɗai ya isa tabbata Qur'ani ce. Saboda ni ya ce ma'aman ihim an yuktaba fil musafi ma laysa min, an san su da hana rubuta wani abu cikin Qur'ani da ba alqur'ani yake ba. Falau lam takun qur'anan, da bismillah ba qur'ani bace, lamastajabu isbata bi khadihi min ghairi tamyiz, da ba su halatta a rubuta ta a ciki a matsayin ta an shigar da ita ciki ba tare sun yi bayani cewa wannan ba a ciki take ba. To in musafi Abubakar ko Abibakar an yi wannan tamyizin a ciki, ba buƙatar sake yin wani, don an ware Qur'ani daga tawilin da aka shigar wanda ba na Qur'ani ba. Rashin yin haka zai jawo ai sabo ko. To ashe kun ga shi da kansa yanzu maganar da ya faɗa ya warware. A can yana kafa hujja cewa bismillah Qur'ani ce domin ga ta a littafin sahabbai, a Qur'anin sahabbai. A nan kuma yana cewa a sai na Usmanu ya yi aiki kan Qur'anin sahabbai don ya fidda abin da ba Qur'ani ba. Sanda a can ke cewa ko bismillah ba dan Qur'ani bace ba za su yadda a rubuta sunan sura, ba su yadda a sa ba, alamar waƙafi ce ba su yadda a sa ba, a asharu ba su yadda a sa ba, sannan kuma su shigar da ra'ayi.